Kwatar tsaro a Najeriya ta ce babu wani zaɓi da ya rage wa ƙungiyar ECOWAS illa amfani da ƙarfin soji don karɓe ikon mulki daga hannun sojin ƙasar Nijar. Hukumar kula da tashoshin jiragen sama a Najeriya ta dakatar da masu tasi na filin jirgin sama na Abuja. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya NLC ta janye yajin aikin da ta fara a jiya Laraba bayan ganawa da shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya zama sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Ƙasar Nijar ta buɗe iyakokin shige da fice da kuma filin sauka da tashin jiragen sama ga wasu ƙasashe. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV na yau Alhamis 16 ga watan Almuharram shekara ta 1445 bayan hijira, daidai kenan da 3 ga watan Agusta na shekara ta 2023 miladiya. Helikwatar tsaro a Najeriya ta ce babu wani zaɓi da ya rage musu illa amfani da ƙarfin mulkin soji don ƙwatar mulki daga hannun sojin ƙasar Nijar. Daraktan yaɗa labarai na hukumar Tukur Gusau shi ne ya bayyana haka a helikwatar tsaro da ke Abuja a ranar Alhamis. Ko da dai ya ce har yanzu babu umarni daga shugabanni don fara ɗaukar mataki a kai. Ya ce za a ɗauki matakin da ya dace bayan kammala zaman tattaunawa na yini biyu wanda a halin yanzu ke gudana a Abuja. Ya ƙara da cewa matakin da suke nufi a ɗauka zai yiwu ne kaɗai bayan amincewar shugabannin ƙungiyar ECOWAS. Sannan kuma ya ce matakin da ya rage ƙungiyar ta ɗauka bai wuce na amfani da ƙarfin soji ba don ƙwace mulki daga hannun soji a ƙasar Nijar. Daraktan rundunar soji, wato rundunar tsaron Najeriya, ya ce a halin da ake ciki sojin Najeriya ba su da wani iko na aiwatar da wani abu har sai sun samu umarni daga ƙungiyar a hukumance. Ƙungiyar ECOWAS ta fara nuna yatsa ga sojin Nijar tare da barazanar amfani da ƙarfin soji don tumɓuke mulkin soja a ƙasar. Sojoji sun hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum a ƙasar Nijar daga karagar mulki tare da naɗa sabbin shugabannin wato sojoji a matsayin gwamnoni bayan sun rushe shugabancin farar hula tare da kama wasu. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta tabbatar da janye yajin aikin da ta fara a jiya Laraba. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Joe Ajaero shine ya tabbatar da haka yau bayan zaman majalisar zartarwa na ƙungiyar da ya gudana. Hakan ya biyo bayan shiga tsakani da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi a jiya Laraba. Shugaban ya gana da shugabannin ƙungiyar ƙwadago da 'yan kasuwa a yammacin Laraba bayan zanga-zanga da aka yi. Ma'ajin ƙungiyar na ƙasa Hakim Ambali ya tabbatarwa da wakilin jaridar Punch cewar sun ajiye yajin aikin bayan shiga tsakani da majalisar dokoki ta ƙasa ta yi da kuma ganawar da suka yi da shugaban ƙasa a jiya Laraba. Ƙungiyar ta ce ta janye yajin aikin ne sakamakon mayar da hankali da gwamnatin ta yi dangane da buƙatunsu. Masu zanga-zanga a jiya sun kutsa cikin majalisar dokoki ta ƙasa yayin da sauran jihohi ma suka gudanar da tasu zanga-zangar don nuna damuwa bisa tsadar man fetur, wanda hakan ya haifar da hauhawar kayan masarufi a Najeriya. Wata babbar kotu a jihar Kwara ta yanke wa wani Kazim Baiwa hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samun shi da laifin hallaka maƙocinsa. Kotun ta kuma yankewa mutanen da suka taimaka masa hukuncin zaman gidan gyaran hali na shekaru 10 kowannensu tare da biyan taron naira 100,000 kowanne. Alƙalin kotun Justice SM Akambi ya ce kotun ta tabbatar da laifin kashe wani Olosoke Olushola a Iloyi kwanaki kaɗan kafin bikinsa a shekarar 2021. Sauran mutane hudun da ake zargi an yanke musu hukuncin bayan samunsu da laifin mallakar makami ba bisa ƙa'ida ba, garkuwa da mutum, kisan kai da kuma amfani da sassan jikin bil'adama. Mutum guda cikin masu laifin, Kazim Bewa, an yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya, ɗaurin rai da rai, ɗaurin shekaru 10 a gidan gyaran hali da kuma biyan tara naira 100,000. Mutanen sun aikata laifin ne a watan Maris na shekara ta 2021. Kotun ta kuma sami mutanen da laifin sannan ta yanke musu hukunci a kowanne daga cikinsu.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bibiyan a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @matashiya. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @matashiya. Sannan za ku iya karanta labaran ma yanar gizo matashiya.com. Kuna da damar bayyana mana ra'ayinku ko ba mu labaran abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira kwayo ko da sako a kan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako, sai ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zama sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Ganduje ya zama shugaban bayan amincewa da shi a majalisar zartarwa na jam'iyyar da ta yi wani zama a yau. Kafin kasancewarsa shugaban jam'iyyar, awanni kaɗan shugabannin jam'iyyar APC na jihohin arewacin, wato jihohin Najeriya, suka mara masa baya a wata ziyara da suka kai gidansa a Abuja. Ganduje ya maye gurbin tsohon shugaban jam'iyyar Sanata Abdullahi Adamu, wanda ya ajiye mukaminsa a watan da ya gabata. An zargi Sanata Abdullahi Adamu da karya dokar jam'iyya, kuma ake zargi ana gab da tsige shi, sai dai ya ajiye mukamin kafin sauke shi. A zaman da aka yi na majalisar zartarwa na jam'iyyar, an zaɓi Ajibola Bashiru matsayin sakataren jam'iyyar na ƙasa. Manyan 'yan jam'iyyar APC, ciki har da mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima, na wurin da aka tabbatar da Ganduje matsayin sabon shugaban. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kasance tsohon gwamnan Kano da ya jagorance ta shekaru 8, sannan ya yi mataimakin gwamna shekara 8. Haka kuma ya jagoranci hukumomi da tsarin gudanarwar mulki a wurare daban-daban. Hukumar kula da tashoshin jiragen sama a Najeriya ta dakatar da motocin haya a tashar jirgin sama da ke Abuja. Hakan ya biyo bayan wani rikici da ya faru a tsakanin masu tayar motocin da aka fi sani da tasi. Hukumomin kula da filin sauka da tashin jiragen sama na Abuja sun ce dakatarwar ta fara aiki ne nan take, kuma ta shafi dukkanin masu hayar motoci a ciki. Daraktan hulɗa da jama'a na hukumar, Abdullahi Funtuwa, ya buƙaci fasinjoji a tashar da su sami wata hanya ta daban. Wani rahoto ya nuna cewa rikici ya faru ne sanadin shugabanci ga masu hayar motocin, wanda kuma na iya shafar filin saukar jirgin. Sai dai hukumomin kula da filin sun baiwa fasinjojin haƙuri a bisa matakin da suka ɗauka a kai. Daga jamhuriyar Nijar kuwa, rahotanni na nuni da cewar gwamnatin mulkin soja a ƙasar ta buɗe iyakokin ƙasar ga maƙotansu biyar. Sannan an buɗe iyakokin sama na ƙasar mako guda da rufewa bayan da sojoji suka kwaci mulki daga hannun farar hula. Mai magana da yawun sojin mulkin ƙasar ya sanar a gidan talabijin na ƙasar cewar wato a yammacin Talata, ya ce an buɗe iyakokin ƙasa na ƙasar da suka haɗa da Mali, Algeria, Burkina Faso, Libya da kuma ƙasar Chadi. Iyakokin ƙasar da suke cikin ƙungiyar ECOWAS kamar Najeriya da Benin kuwa za su ci gaba da kasancewa a rufe. Ƙungiyar ECOWAS ta zare wato ƙasashen Burkina Faso da Mali bayan nuna goyon bayansu ga mulkin soja a ƙasar Nijar. An fara wani zaman tattaunawa Najeriya domin duba hanyoyin da za a bi don mayar da mulki ga farar hula a ƙasar Nijar. Sai dai helkwatar tsaro ta buƙaci wato ta ƙasa Najeriya ta ce a halin yanzu babu wani zaɓi illa amfani da ƙarfin mulkin soji don karɓe ikon mulki daga hannun sojin Nijar tare da mayar da shi ga hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. To masu kallon mu, duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A dukkanin abokanan aiki, Khadija Ahmad Tahir, Ahmad Murtala Ibrahim da Yahaya Balafage. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.